Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Benin, sabon shugaban ƙasan su, Faransa ta gani ya ɗan fara goya ma ƙasashen AES baya. Gidajen jaridan Faransa sun fara ƙulla mushi sharri. Prime Minister Ali Lamine Zeine ya karɓi tawagan Niger wanda ta tahi Benin. Tawagan da General Toumba yake jagoranta sun kawo ma Prime Minister rahoton aikinsu da kuma ƙoƙari na tsaro na General Salifou Mody, ministan tsaron ƙasa, da yake yi tare da rakiya ta Chef d'État-Major, da ƙara ƙarfin alaƙa na cewa tsakanin Niger da Algeria. Babban tawagan ƙasar Niger ta ministrori sun sabka Algeria da a tattauna a gani hanyoyin ƙara bunƙasa arziki. Amma kafin haka, kai, ni na ma manta. Meroni, mene ne kake haka? Me kake fesawa? Turare nake sawa mana don masu kallon mu su ɗan ji ƙamshin. Baka taɓa jin ƙamshin ba ne a bidiyo?
Ka san da cewa ƙamshi ba hitawa a cikin bidiyo. Wani ai,
Inna lillahi. Me kake nufi da ƙamshi ba hitawa a bidiyo? Ku da Allah masu kallo,
Ƙamshi ba hitawa, ba mai jin ƙamshi a foto ko a bidiyo.
Da nake sawa an yi ba a yi ba kenan.
Kuma ƙauyenci naka yayi yawa mana.
Yanzu wai ba ku jin ƙamshin da nake sawa? Kuma shine mara tun da wuri baka gaya mini ba, saboda ina
Yo, ka zo ne mana ka samu me ake cewa, ka zo bariki komai akwai.
Je ka. Mun dawo labari.
Muje mai rauni, ba mu labari, ba mu mu sha.
Daga Benin, ka mu bar maganar turare yanzu, mu je mu yi maganar Benin. Jeune Afrique, jaridan Faransa da duka mun sani ba su san ma Afirka alheri, suka yada suka ce wai Benin ta zama kaman wani wuri ne inda Rasha take ɓoye wasu mujirmancin ta, ba mujirmancin kisa ba, a'a. Kusan Europe sun sa ma ƙasar Rasha takunkumi na cewa kamar manyan jiragen su na kasuwanci ko masu ɗaukan mai ba su yin zarganiya, musamman ma wasu ɗaukan kasuwanci da sauransu. To wai suka ce akwai wasu manya-manyan jiragen ruwa na kasuwanci ko na ɗaukan mai wanda ake sa musu drapeau Benin. Idan jirgi yana cikin ruwa, jirgin ruwa daga an sa mishi drapeau ƙasa, ana nufin yana tafiya ne, takardun shi takardun wannan ƙasar ne. To aka ce wai Benin tana aiki da wannan abun, tana rufa ma mujirmancin Rasha. Rasha jiragen nata ne, amma Benin ce take aiki da wannan drapeau. Suka ce matsala ce da ta taso har ana nan ana cikin bincike a Cotonou. Ku diba dan Allah. Afirka, wannan abun lokacin Talon ko akwai shin ɓoyewa suka yi, tunda ba shekaran jiya ya fara ba. Amma da suka ga sabon shugaban nan ya zo kuma da niyyan cewa zai yi aiki da ƙwaƙwalwa irin ta Afirka, ba irin ta cewa bawan Turawa ba, alamu da fara da farko yanzu gashi nan sun fara ɓata mishi suna. Za ku ji da yawa kuma labarai na neman a ɓata mishi suna. Muna fatan dai insha Allah idan shugaban ƙasar Benin kenan da niyyar kirki ce ya zo don ya gyara alaƙar shi da Afirka, ya kama, Allah ya shirye shi, Allah ya kama mushi, ya kama mana mu duka. Tunda gyaruwan alaƙar nan kamar yadda muka gani ya fara faruwa tsakanin Niger da Benin, insha Allah shine alheri ga ƙasashen mu gaba ɗaya. Labari daga Niger. Premier Minister Ali Lamine Zeine ya karɓi kwamiti na Niger wanda yake jagorancin shi General Toumba da sauran manyan ma'aikata na sojawa da na hukumar Niger wanda suka je suka zamna a Benin. Da suka dawo sun tahi ma Premier Minister kamar yadda za su tayi suka tayi mishi. Yanzu kuma da suka dawo kenan suka kai mishi rahoton na aikin da su za su yi kuma shirye-shiryen da za su biyo baya. Akwai maganan cewa tawagan Benin za ta zo cikin Niger cikin wa'annan 'yan kwanakin da a ci gaba da tattaunawa kuma a diba sharaɗin da Niger ta ɗora ma Benin. Da fatan ƙasashenmu nan guda biyu muna tattauna tsakanin juna zan mu samu solution na cikin duka matsaloli, kuma da fatan mu gani buɗewan frontier da dawon alaƙa ta duka fanni tsakanin Niger da ƙasar Benin. Sai zancen ƙasar Algeria, ministan lafiya namu na Niger, Colonel Hakimi, ya jagoranci tawagan ƙasar Niger wanda ta tafi ƙasar Algeria tun ranar 23 ga wannan watan jiya kenan suka sabka. Tawaga wanda ta ƙumshi shi jagoran tafiyan ministan lafiya da ministan na mines da ministar tamu, ministar mace kenan tamu ta fonction publique, ta ayyuka, ministan na équipement da infrastructure kenan, kayayyakin aiki, ministan na environnement, na yanayi, ministan na economy, ministan na kuɗi da tattalin arziki, duka sun tafi Algeria suna tattaunawa, suna meeting da ministorin Algeria a gani yadda za a kama a gyara a ƙarfafa alaƙa, musamman ma fannin lafiya da gine-ginen da bunƙasa arziki da kuma ma'adani, petrol, da ma har mu ƙara didibawa wurin aiki da kula da ma'aikata da sauransu.
Abu ne mai matuƙar muhimmanci wannan maganan da aka yi, lafiya da ma'adani da gine-gine da kula da amma ma'aikata da bunƙasa arziki. Muna iya ɗaukan darasi babba. Tawaganmu ta Nijar, ku riƙa dibawa ku gani duka in sun hita ƙasashen da suke zuwa, musamman ma yanzu in ma Algeria ce muke magana, ku ga yadda ƙasar Algeria ta ginu, hanyoyi ko gini, bunƙasa arzikin suna yi. Da fatan insha Allah tawaganmu wannan ziyarce-ziyarcen da suke za su ƙaru kuma za su ɗauko experience kin Algeria don su kawo su bunƙasa ƙasarmu, su gyara ƙasarmu a cikin kowane fanni insha Allah. A yanzu kuma a cikin gida Niger, General Salifou Mody tare da rakiya ta hafsashin rundunar sojawa General Salo Barmu suna ziyara a Tilaberi. Banda Tilaberi gari da wuraren sojawan Tilaberi, General Salifou Mody da tawagan shi da General Salo Barmi sai da suka tabbatar da cewa sun tafi a wurare uku masu muhimmanci a yankin Tilaberi, Inates, Ayoro da wajejen Kandaji, musamman ma don su jinjina ma sojawa cikin harin da aka ce an kai shi satin da ya wuce, su jinjina musu, su ƙara musu ƙarfin gwiwa. Kuma duka ziyarce-ziyarcen, ko a Tilaberin ko a cikin wa'annan wuraren da suka tai, suka saurari amma koke-koke da shawara daga jagororin sojawan kuma da sojawan da suke wurin, don su gani ya ne za a ƙara ƙarfafa tsaro, me ya kamata a kawo, me ya kamata a gyara, don insha Allah tsaro ya tabbata a Tilaberi kuma ya tabbata a cikin duka ƙasar mu Nijar. Ƙoƙari na kirki na gaske sojawan mu gashi nan suna yi, ba su zama. Kullum kuna gani su tashi su je nan. Ko shi ministan tsaron ƙasar General Modi, ko chef d'état major King, ko chef d'état major na Ter, duka suna ƙoƙari, duka wasu komandan suna ƙoƙari su riƙa zuwa suna zama da sojawa da suke daji don insha Allah a tabbatar tsaro. Sai mu ci gaba da ba su goyon baya, mu ci gaba da kama musu don insha Allah tsaro ya tabbata a cikin ƙasar mu Nijar. Insha labarun mu kenan, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran ƙarin labari. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.